Me gadi? Me gadi? Me gadi?
Na'am, Hajjaju. Allah ya taimake ki.
Malam Faruk, mutumin kirki. Ina sane da duk irin abubuwan da ake maka a gidan nan. Ka ci gaba da haƙuri, Allah yana tare da kai. Saboda ka san cewa duk wanda ka gani a cikin inuwa ta rana biyu.
Na gode to Hajjaju, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode Malam Faruk. Yanzu ka san me yasa na ce ka zo ina son ganin ka? Ina so dama in tambaye ka ne akan in ji yanda kuka yi da wa'incan marasa tarbiyya. An ce min wai ta zo ta gaya maka cewa duk wanda ya zo zance gidan nan, wai kada ka sake ka buɗe masa ƙofa.
Eh wallahi Hajjaju, haka ta faɗa. Kuma wallahi ni abin da ma zai baki mamaki shi saboda tsabar firgita ni da mutanen nan suke na gidan nan, wallahi duk ran da na gansu sun zo gurina, gabana banda faɗuwa ba abin da yake.
Yanzu abin da nake so da kai, duk wanda ya zo gidan nan, ka buɗe masa ƙofa, umarni na ne. In har Allah ya sa ta zo, za ta yi maka magana. Ka sa a yi min magana ina sama. Kuma abin da nake so da kai, ina maka albishir. Yanzu a cikin gidan nan abincinka har da nama.
Godiya nake.
Allah ya maka albarka, tashi ka.
Godiya nake.
Asalina ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na.
Me gadi!
Uban waye baka dama ka ƙara buɗe gate ɗin nan?
Wai kai baka jin magana ne? Baka san maganar da na maka ba? Ban ji ka ƙara buɗewa kowane garan ya shigo mana cikin gida ba?
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Na san ne miki laifi. Kuma lokacin da abin ya faru ba ni ne a bakin gate ɗin ba.
To idan ba kai ne a bakin gate ba, uban waye a bakin gate? Waye mai gadin gidan?
Ni ce nan. Ni ce nan na ce ya buɗe maka. Ko kina da abin da zaki ce ne? Na san kin tanadi hukunci mai tsauri, saboda idan ya ƙara karya miki dokarki. Saboda haka duk hukuncin da zaki masa ba shi zaki yi ba, ni ya kamata kiwa. Na san je kin san a dake ba zan daku ba, a cinye ba zan cinye ba. Saboda haka nan gani nan bari. Takalmin kaza. Ka ga mai gadi, zo kai tafiyarka, ka je kai kwanciyarka, ka shiga ɗaki. Allah gatanka. Ni matar Alhaji gatanka ce. Ke kuma sai ki zauna a rashin tarbiyyar ki ki kai. Kuma yarinya ta yi min rashin kunya jikinta ya tsami. In daddaka ki a gurin nan. Mara kunya fitsararriya.
Daddy!
Burina na kare mutunci na.
Wai me yasa kuke so lallai sai kun zo inda nake bayan kun tabbata kun sani cewar zamana da ku a cikin gidan nan matsala ne, tunda mahaifinku baya so yana gani na tare da ku? Ya kamata a ce ku dinga yin nesa da ni saboda ni ma in samu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Wa ya gaya maka haka ne? To ba haka ba ne idan ma haka ka ɗauka, saboda mu da ku babu bambanci. Kar ka ɗauka cewa wai mai talaka da mai kuɗi akwai bambanci. Babu, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah. Saboda haka kar ka sa komai a zuciyarka. Kawai dai ka san ɗan adam da ya ji ya fara samun kuɗi ko wani muƙami zai ɗauki girman kai ya ɗora ma kansa. To mu ba haka muke ba, da mu da kai duk ɗaya ne.
Kuma ma abin da nake so in faɗa maka, Umman Sulubuna ta ce idan abbanmu ya dawo, za ta same shi ta wanke ka a wurinsa. Duk masu maka kallon wannan abun za su daina.
Dan Allah da gaske?
Da gaske mana, na taɓa faɗa maka abin da ba haka ba.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
To amin amin.
Amin amin.
To, kaga mu lokacin tafiyan mu Islamiyya yayi, bari mu je mu shirya kai mu tafi ko? Mu tafi Lubuna.
To shikenan, a da lafiya.
Neman halal daga Allah ne. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla.
Bawan Allah, barka dai. Na ce baka ji ba dan Allah. Ba da mu gaisa. Bawan Allah, tunda nake zuwa gidan nan ba mu taɓa gaisa ba, ya sunan malamin?
Ikon Allah. Suna na Faruk.
Masha Allah, kaga kana suna mai daraja. Domin ni kaina sunan mahaifina kenan.
Masha Allah.
A na ce Malam Faruk, wannan aikin da kake kai ba kai karatu ba ne?
Allah ya taimake ka, na yi karatu. Amma sakamakon iyayena ba su da ƙarfi, iya sakandare na tsaya. Ban ci gaba da karatu.
To amma yanzu kamar in nace zan ɗauki nauyinka ka ci gaba da karatu, hakan ba zai zama maka matsala ba, za ka iya kuma ba tare da ka bar wannan aikin da kake yi ba?
Allah ya taimake ka, waye ci gaba zai zo mana ce baya so? Ai ni in kai mun har ka gama min komai.
To babu damuwa. Yanzu abin da za a yi, ina ka bani account number ɗinka sai na ma transfer ɗin kuɗi sai ka dinga amfani da shi.
To amma Allah ya taimake ka, sai dai ni gaskiya ba ni da account. Akasari ma ni ban san ya ake buɗe account ɗin nan ba wallahi.
To babu damuwa. Duk wannan ma za mu zo kan shi insha Allah. Abin da za a yi, zan ba Libna sako.
Sai ta baka. To na gode. Allah ya saka da alheri. A fito lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Baby haka. Tashi za ka yi mu shiga ciki. Saboda yau ba a nan za mu yi fira ba. A sama za mu yi.
Ciki kuma? A'a Libna. Ai ina ganin ma it's okay. Saboda ni bana son abin magana gaskiya. Kar ya zo kuma ya jawo wani cece kuce.
Kaf faɗin gidan nan babu inda ƙafar ka ba ta isa ta taka ba. Saboda ka fi mun kowane a cikin gidan nan muhimmanci a rayuwata. Don haka ka tashi kawai mu shiga daga ciki.
Allah ko? To babu yanda zan ce.
A sama yau za mu soyayya. Wa alaikum salam.
Baby, wai haka dama gidanku yake da girma irin wannan?
Eh mana baby.
Gaskiya ya girma kuma ya yi kyau sosai.
Allah ko my love.
Wallahi kin san wani abu? An yi fa abin nan akan daidai. Kin gani ma gidan da nake ginawa babba ne kuma ke kaɗai zan saki a ciki, duk da kuma gashi na san ki da tsoro, ya za a yi kenan?
Gaskiya baby ba ka ringa yin nisa da ni ba. Saboda ka san ina jin tsoro, ba zan iya zama a gidan ni kaɗai ba.
To ba sai ne muke aiki ba?
A Najib, yau kai ne a gidan? Ina gajiya. Ya mutan gidan? Shi sa na ga tun safe ta tashi tana ta shiryawa, ashe kai ne za ka zo. To da Allah in ka je a gaida mutan gida, a ce ina gaishe su.
Insha Allah za su je. Na gode. Baby, wai da ma haka Umma ta faɗa da ni haka ita ma Allah Allah take a yi bikin nan?
To ai duk uwa ta gari burinta shine ta ga ta kai 'ya'yanta gidan miji.
Gaskiya ne.
Baby, wai ɗazu na ji kana magana mai aiki ko?
Eh mana, to zan baki ki sha wahala ne yanda nake ji da ke ɗin nan. Ai yar aiki zan samu miki ta dinga taimaka miki.
Amma dai tsohuwa.
Me yasa?
To ai ka san abu mai tsada, killace shi ake sana a ɓoye sa.
Allah ko? Kai, Libna. Wallahi baki da dama. Libna. Baki da dama.
Mata.
Mata juma.
To wai me ka dame ni da kira ne?
Haba 'yan mata, me na faɗa? Tun da kika ga na biyo ki, ai maganar soyayya ce. Ha? Nan ne gidansu? Shikenan, ta kwana gidan sauƙi. Bari in je in ɗau wankan sukari in duro gida.
Magana ce ba ta waya ba ce. Shi yasa an ce bari in zo in same ki in face to face da ke, ma'ana ido da ido, sai na sanar da ke. Domin na san da zarar na sanar da ke cewa zan yi tafiya, to shikenan za ki langare. Ki dinga kuka ko ki dinga rashin lafiya. Wanda ni kuma hakan zai iya hana ni yin tafiya.
Haka ne baby. Amma ka san ba na son ka nisa da ni ne. Tafiyan sati 3 kamar shekara 3 ne a gare ni. Baby, ba na son ka nisa. Me zai hana ka faɗa ma Daddy don Allah ko cikin manajojinsa ne ya tura wasu da.
Kake damu Lubna, hakan ba zai yi ba ne, dole ni ne nake wakiltar sa a kowane lokaci idan hakan ya taso. Sannan kuma maganar sati 3 da kike ba lallai ba ne ne sati 3, saboda ni ma yanda kike ji haka nake ji. Da zarar na je in har na gama abin da nake yi, to zan dawo ko da kwana 10 ne. Ba shi kenan ba? Saboda kana da ba a zuwa ana mun waya kuma ana kuka na sanar da ke. Saboda ba daɗi.
Kai, malam tashi ka bar gidan nan. Tun muna shaida juna ni da kai tun kafin raina ya ɓaci kai ma na kai ɓaci.
Ke? Ke asuwa da zaki ce mai tashi fita.
Kin ga da bana ƙyale ta. Ki ci dama marasa kunyan ba mutum ɗaya ba ne, suna da yawa. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Ki zo ki samu mutum ba sallama ba komai ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu da kin gashi a gidanku. Ki kin ga na yi kama da wanda zaki gaya magana irin wannan? Kalle ni da kyau.
Gaskiya kin yi mistake da baki shaida mai da ciwon da akwai irina a cikin wannan gidan ba. Bara na faɗa maka wani abu. Kar ka kuskura na ƙara ganin kafarka a cikin wannan gidan tun kafin na shuka maka rashin mutuncin da kanka ba zai iya ɗauka ba wallahi. Kar ka kuskura na ƙara yin ido biyu da ni da kai a wannan gidan. Ka ji na faɗa maka.
Ke, da Allah dakata. Na fi ku dattin kai duk iskancin ku da haukan ku. Kar ki sake ki shigo cikin gona ta. Saboda ni idan na fara haukana babu wanda ya isa ya tsaida ni.
Ce? Ni za ki gaya wani zai?
Dan wallahi kika sake kika mare ta sai ranki ya ɓaci. Ke kuma menene kuke wa mutane hayaniya a cikin gida?
Wai yaya daga sun kila ido sun gina kawo wanda zan aure ga baki ɗayan su hankalin su ya tashi, kowanne ya kasa tsaida hankalinsa guri ɗaya.
Amma fa yaya
Ba ku dai ta kawo wanda za ta aura ba, kirki ka samarin naki yan bala jawo. Dan Allah shige ki ba mutane guri. Shige na ce mana.
Mommy!
Na Allah malam ka yi haƙuri. Ka san yara ne ba hankali ne da su.
Babu damuwa. Babu damuwa, na gode. Ina so ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne.
Baby dan Allah ka yi haƙuri.
Ni babu komai.
Na rasa gane wannan wani irin bala'i ne. Masifa yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, gabaki ɗaya hankalin mutum ya kasa kwanciya.
Ai da zarar na ɗauke ki, na kai ki gidana shikenan, akwai wani abu?
Babu.
To Allah ya sa. Sai ki kamo ruwa da Allah.
Gashi dame.